Kuma sa dokar wa'azi ba zai taimaka ba, domin ai babban matsalar da ta kawo rigingimu tsakanin malamin Alawi da malamansa, ai wannan dokar wa'azin ce, ba doka ce za ta gyara abubuwa ba. A'a, duk wani abu da ya taso kada a je kotu, su malamai su zauna, kowa ya ba daidai ba su malamai da kira ɗan uwansu malami su zauna da shi. Kada kawo su da kula malam tana nan, ya zama da cewa lalle mutane su zo su zauna a ga me abin gyara. Amma idan aka je za a kafa doka, to shi wanda ya kafa doka ba malami ne, da zai yi wanda ba malami ba ya zo kuma zai hukunta wanda yake malami, ba zai yiwu ba, kuma zai haifar da fitina babba a tsakanin al'umma. Babban godiya da za a fara wa Allah, domin shi cancanci godiya kullum, shine cewa da aka yi sa'a fitina ba ta zama ta ɓarke akan irin waɗannan abubuwa ba, kuma aka yi sa'a dai aka samu goyon bayan malamai da jami'an tsaro da gwamnati da shauransu, abubuwa suka taho cikin sauƙi. To kuma fitina duk wanda ya tashe ta ta shiga cikin tsino Allah. Tunda yanzu malamai ga abin da suka zauna suka yi suka tattauna kuma suka samu matsaya, aka samu hanya mai sauƙi na warware al'amura. To abubuwa ne guda uku. Na farko, yanzu sai a saurari ta kuma gwamnati, tunda wani za a isar mata da shi, a kai ta kuma meye matsayin da za ta ɗauka akan irin waɗannan abubuwa da suka gudana. Tunda yanzu shura dai ta riga ta zauna kuma an sami warwarewa al'amura cikin sauƙi ba tare da rigima ba. Abu na biyu kuma, su malamai sai su ɗauki nauyin da yake kansu na su san me za su dinga yi a tsakanin al'umma. Ya zama da cewa kada su yi duk wani abu da zai haifar da wata rigima ko fitina, kuma ya zama da cewa su malamai kowa ya dinga ƙoƙarin jan kunnen mabiyinsa, ya daina ba shi ƙofar da zai zama ya harzuka, ko kuma ya yi wani abu da zai sa shi ya harzuka, ko kuma ya aikata abin da zai harzuka waɗansu mutane. Na uku kuma shine su mutane da suke shiga social media, ba daidai ba ne ka shiga kana zage-zage da sunan addini, ko kana cin mutunci, ko kana gaya wa waɗansu baƙaƙen maganganu. Addinin musulunci bai karɓi wannan ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin waɗannan abubuwa a tarbiyyarsa. Haka bai kamata a ce malamai su abu wani kuma ya zo ya ce shi kuma yana da ja akan abin da malamai suka yi ba. Domin malamai su ne al'umma, ko shugabanni ko mai ƙasaita shugabancin mutum to bai kai martaban malami ba. Malami ba shi da sa'an ba annabi ba, annabi ne kawai yake gaba da malami. Haka wajibi ne akan mutane su girmama malanta, su girmama malamai, su kuma girmama fahimtar malamai. Kamar su kuma malamai wajibi ne su ka sun kauce ne daga duk wani abu zai harzuka mutane ko ya haifar da rigima ko fitina cikin al'umma. Kuma kowane mutum ya ja hankalin ɗalibansa wajen cewa su sani su ba su da ta cewa malamai ne masu magana, kamar da Shehu Ɗan Fodio yake cewa malamai ne masu magana, wanda ba malami ba shi da magana. Kuma koyon malanta kan akwai na gaba da kai, dole ka girmama shi kuma ka saurare shi. Haka muna fata wannan sautuka da ake a social media a gidan shi ɗan ba ƙofa, mutane za su kauce daga su dinga amfani da wannan dama ta social media suna yin zage-zage da cin mutunci na mutane a cikin al'amura irin waɗannan abubuwa.
To aka makallahu, akwai yadda za a yi a zauna lami lafiya ko da cewa wannan yana ɗariƙa, wannan yana izala, ba tare da an ci zarafin juna ko kuma ma ta kai ga kafirta juna ba?
Hanyar zaman lafiya shine malamai su koma kan matsayin da aka tsaya 1978 a gaban sarkin musulmi Abubakar, lokacin mafi malamai suna da rai, cewa littattafan sufaye wanda ba sufi ba to bai kamata ya ɗauka ya ce zai karantar da shi ko ya yi bayani a kansa ba, domin kuwa ba shi da masaniya da tsari irin na yadda sufaye suke amfani da kalmomin su wanda ake cewa terminology. Da haka wanda ba sufi ba kuma ba shi da tarbiyya ta sufanci kuma bai koshi da ilimin sufanci ba, to ba a yarda ya ɗauki littafin sufanci ya ce zai yi bayani a kansa ko kuma ya karantar da shi ba, dan ko ba masharafinsa ba. Sannan kuma shi kuma sufi kada ya dai dinga ɗauko waɗansu kalmomi masu rikita mutane ko rikita lissafi na shaɗa hat tsakaninsa da jama'arsa shi da su, ba a kan titi ba, a wani wuri ba. Kuma duk mutumin da baya son maulidi ko bai yarda da maulidi ba, to babu ruwan su, tunda shi ba zai ba, to ya ja bakin sa ya shiru, kada ya ce kuma zai yi magana kan maulidi ko suka ko na abu. Tunda manyan malaman da suka fi shi ilimi, suka fi shi sanin addini, sun yarda da maulidin da akalla, ko kuma sun yi shiru, ko kuma su nuna cewar ba komai. Haka kuma shi wanda yake maulidi ya daina zagi da cin mutuncin wanda baya maulidi da cewa baya son annabi ko makiyin annabi ne ko kaza, shi ma ya daina waɗannan kalmomi domin ba daidai ba ne. Tunda akwai manyan malaman da suka isa ilimi ba sa maulidi kuma ba su ba su ba. Za ka ba daidai ba ne shi ba ya fito yana cewa wani makiyin annabi ne, baya son annabi dan baya maulidi kaza.
Kamar da shi ma wancan da baya maulidi ba daidai ba da shi yana suka da maganganu masu kaushi akan maulidi ko yin maulidi. Kowa ya ja gefe guda akan waɗannan abubuwa domin su da su kama zaman lafiya. Amma duk wanda ya kauce wannan tsarin to bai goyi zaman lafiya ba, kuma fitina yake so ya haifar, kuma ba annabi yake so ya koyi da shi ba, a san zuciyarsa ne da kuma rashin wayewarsa da fahimtar rayuwa da fahimtar addini.
Akramakallahu, ya ka kalli nasihohi da aka gabatar wadda za a ce gabaki ɗaya ce ga dukkan malamai a yayin wannan zama?
Eto, wannan nasiha ce da shi wazirin Kano ya yi, Allah ya ƙara masa lafiya da aure da abin nan da kuma ragowar malamai. Nasiha ce da ya zama wajibi mutane su yi da ita, su ɗauke ta, domin jama'a ce da suka haɗu kuma suna da bambancin ra'ayi da fahimta da kuma bambancin manufa da inda suka sa gaba, amma dai dukkansu sun haɗu a kan cewa al'amura a yi su yadda za su zama sun tabbatar da zaman lafiya, domin muna buƙatar zaman lafiya fiye da kowane lokaci a halin yanzu, saboda matsalolin da ake ƙoƙarin haifarwa da kuma waɗansu na ƙetare suke so su shigo da fitina da kuma ƙoƙarin a ga cewar an haifar da rigingimu masu ƙarfi tsakanin musulmi da kuma tsakanin mutanen Najeriya da kuma ita kanta Arewa. Da duk mutumin da yake da kishin addini da kishin al'umma kuma yake kishin wannan ƙasa tamu, wajibi ne ya zama cewa ya aiki da dukkan nasihohi da aka yi a zaman da su 'yan shura suka yi na tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna.
Wannan abu da ke faruwa, an samu wasu da ke kiraye-kirayen wai lokaci yayi da ya kamata a sanya doka ta tsarin wa'azi.
Ai lokacin siyasa ne, kundin tsarin mulki bai yarda da irin waɗannan abubuwa ba. Kuma sa dokar wa'azi ba zai taimaka ba, domin ai babban matsalar da ta kawo rigingimu tsakanin malamin Alawai da malamansa, ai wannan dokar wa'azin ce, kamar yadda aka irin su Malam Lawan Maidal da ragowar abin nan. Ba doka ce za ta gyara abubuwa ba. A'a, duk wani abu da ya taso kada a je kotu, su malamai su zauna, kowa ya ba daidai ba su malamai da kira ɗan uwansu malami su zauna da shi. Ada kawo su da kula malam tana nan, ya zama da cewa lalle mutane su zo su zauna a ga me abin gyara. Amma idan aka je za a kafa doka, to shi wanda ya kafa doka ba malami ne, da zai yi wanda ba malami ba ya zo kuma zai hukunta wanda yake malami, ba zai yiwu ba, kuma zai haifar da fitina babba a tsakanin al'umma.
Wai
Domin duk wanda zai kafa dokar nan, doka ce ya kafa, amma ba za ta zama mai amfani da za su taimaki al'umma ba, za ta lalata addini a fakace ba a sani ba, sannan kuma za ta gurɓata tunani da kuma hana fahimtar addini yadda ya kamata.
akramakallahu,
A'a, duk wanda ya ba daidai ba kawai kowaye a zauna da shi, kuma in ya kama a hore shi a hore shi, in ya kama a hukunta shi a hukunta shi. Wannan shine zai sa mutane su hau layi. Amma inda doka ce ba ga doka nan ta cici ba, mutum na kallon danja zai tsallake ta tafiyarsa, yana kallon ɗan sanda da shi ko ɗan Karota, amma zai yi watsi da shi ya yi gaban kansa. In doka ce.
akramakallahu, tambaya guda biyu akan wannan. Ita Council of Ulama kai ne ma jagoranta a nan yankin arewa maso yamma. Wasu na ganin cewa kamar yanzu wai ko watakila al'amuran ne suka yawa ko dambu ne yawa, wai kamar kun yi bacci, ga kwanan nan ma an yi batu na masallacin kusa da Hizba amma ba a jiyo ɗuriyar ku ba.
To, duk masu irin wannan zantuka neman irin ka ne da ba san kawo su da kuɗa ma ba sa aiki da suke ba. A duk wata rigima da ta taso kawo su cikin tabbatar da ita da taimakon Allah da Ramas. Har shi na Hizba ɗin su ya ci. Kawo su da fulama ɗin ce.
Wai watakila an ga yadda kuka taka rawa wajen ganin an samu maslaha a abin da ya shafi masallacin Malam bin Usman, wanda kai ne ka warware abin ma a ƙarshe. Shine wasu suke ta zuba ido a jiyo cewa menene matsayar council a wannan karan.
A wannan ɗin ma kawo su ɗin ta warware. Alhamdulillah, tunda an yi mun yi aiki a wancan, to a nan ɗin ma mun yi aiki. Kuma shi ma an tsaye da an samu matsaya, shi ma an warware.
Akramakallahu, ko za a iya faɗa wa al'umma ko kuma sai nan gaba?
Kawai galibi mutane ba san an yi abu da A'a, ai tun da an riga an yi wannan kuma daga bakin gwamnati za a ci. An riga an yi magana, an tsaya an tattauna, an tsaye da matsaya, kuma duk malamai sun yarda da ita. Ta haka wannan matsayar a kan ta ake, ita kuma gwamnati za a saurara a ji bayanin ta.
To
Ba ni ya kamata in bayani.
bari dai in karkare tambayar guda ɗaya. Shekarun baya ka taɓa ba mu bayanin tarihi cewa dama irin wannan zama an sha yinsa a Kano tun wani lokaci da aka yi da wasu 'yan Ahmadiyya, aka yi ta gangarowa har zuwa wannan ƙarnin. Wai wannan abin da ke faruwa sai wasu ke cewa yana da kamanceceniya da na Malam Abdul da aka yi a wancan baya. Kana ganin akwai yanayin salo ko kuma abin iri ɗaya ne ko da bambanci?
Ba ita rayuwa kullum canza take kamar hawainiya.
Ba za ka zo ka ce abin da ya afkuce shi ne yau ba, sai dai a ce irin waɗansu abubuwa da suke gudana da suka gabata sun gabata ne a lokacin su daban. Ba a yin zancen baya da gaba, abin da ya gabata ya gabata, wani kuma sabon ya zo sai a maganarsa. Don takamar mutum ya saba zuwa ya bawali, to ba za a ce duk bawalin da ya na ce ba ne, a ya danganta da abin da ya sa ya bawali yau da na jiya. Ruwa dai ya sha ruwa, amma ba dole ba ne sai ya sha ruwa da ke zai bawali. Wancan magana ta riga ta wuce, kuskure ne ma a dinga dawo da ita baya, sai kuma a yi gaba. Amma a dinga dawo ta baya, to an yi kaza, an yi kaza, an gama. Wannan bai kamata a dinga da kowannan, domin motso da wannan motso da wata sabuwar fitina ce. Bai kamata a dinga kawo wannan magana ba, saboda wannan yana zaki yana motsa zuciya kuma ya sake haifar da fitina. Wancan an riga an yi kama da shi, bai kamata a dawo da shi ba. Wanda ya nemi dawo da wannan baya, to bai kawo fitina. Kawai sai da a nemi mafita da yadda za a warware al'amura kawai, amma bai kamata a dinga ɗauko zancen da ya wuce a da shi. Wannan shi ke kara kawo fitintunu, ai tashi tashi da shi ke kawo fitina. Da abubuwa ne da ya kamata a bar su, lokaci ne yake warware ko.
Muna godiya ƙwarai da gaske aka makallawa, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya sauka.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi.